Wannan tsoho da aka turbuɗa shi a anguwan jaki, ai haka ake zuwa a masa. Wasu sukan ce ai mu ba wai muna zuwa mu roƙe su ba ne, a muna cewa su gaya wa Allah ne. To Allah ce in tad'uhum la yasma'u walau sami'u mastajabu lakum. Shi yanzu wannan tsohon da yana da iko, yana da abin nan, ai da abubuwa da yawa da suka same shi da ba za su same kai mutuwa ma da ba zai mutu ba, tunda ba wani mai son mutuwa. Amma ba kafin ya mutu sai da ya makance ya rasa ido. Idan na ba da wani abu zai rasa ido, sai da ya zamanto kusan famfas ake sa masa. To zai zama zai koma irin haka? Kaga ba zai koma irin haka ba, shi ma mabukaci ne. To amma sabiya da kwaɗayin shirka da rashin fahimta addini, ga an tafi wai mun kai mun je kabarin Shehu, Shehu a san da mu. Wani sa'in wani ma zai tafi a ce a gaya wa Shehu muna neman kaza, a yi sarwa Shehu. To wannan shirka ne. Da haka sharaɗi ya zamanto alhayyi, raye, sannan alhadiri. Gashi nan, akramakallah, ina neman aure, dan Allah sa na addu'a. Akramakallah, akwai kaza da nake neman, Allah sa na addu'a. To wannan ya halatta nau'in tawassulin. Bawa salihi raye ga ka gashi, ina fata an gane. Kenan wannan salihin idan ba ka ga ka gashi, in ba ku tare, shi ma bai halatta kai abin nan ba. Misali yana Kano ko kana zaune a nan, wane ka ji da ni ka san ka abin nan. Sai dai misali kuma in waya ka ɗauka ka kira shi, to wannan ɗan dama dama, wannan normal ne. Amma misali ba waya ba, haka kawai ka zauna ka ce ai Allah zai kai masa, wannan shirka ne. Ina fata an gane. Kama fa'ala Ukashatu hina talaba min annabi sam an yad'uwa lahu an yakuna min as-sab'ina. Kamar lokacin da Ukashatu bin Mihsan ko Mihsin ya roki annabi Allah, ce ya Rasulullah, roki Allah ya sanya ni a cikin 70 ɗin nan. Kaga wannan neman addu'a ne mene a gurin mutumin kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa mutane 70,000 za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Babu hisabi, ba wani kamu, ba wani azaba. Kawai suna zuwa ce ku shige aljanna direct. Annabi Allah yana faɗa kawai sai tashi shiga gidansa. A yana shiga ku sai aka fara musu. Wasu ce to fa innahum auladuna alladhina wulidu fil islam wa inna qad wulidna fil jahiliya. Suka ce muna gare kamar yayan mu annabi yake nufi wanda aka haife su a musulunci, mu kan dai a cikin zamanin jahiliya aka haife mu, da haka ba mu ba ne. Wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Annabi yana jin labari sai ya fito ya ce musu humul ladina la yastarquna wa la yatatayyaruna wa la yaktuwuna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su ne wanda ba sa canfi, ba ma bata canfi a can ba a fiyara la yatatayyaruna, ba sa canfi. Yawa ba zai zo ya ga wani abu ya ce shikenan ai dama kaza ne, anguli ta bi ta kan gidanmu shi yasa kaza ya faru. Ba sa haka. Ina ba ta an gane. Wala yaktuna, sannan ba sa lalas. Wani nau'i ne na wato jinya da ake yi, ba sa irin wannan. Shine wala mene, wala yaktuna wala wa ala rabbihim hum alladhina wala yastarikuna, sannan ba sa neman a musu ruqiyya. Kawai su ko ba su da lafiya da Allah kawai suka dogara, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Duk da ita, duk da mu ji neman magani halal ne, ina fata an gane. Neman magani a shari'ar musulunci halal ne, duk da shi magani ba shi yake warkewa ba, shi sababi ne. Ina fata an gane. Amma sai mutum ya dage yana yake ce ni ba na ma shan, akwai wanda ba sa shan magani saboda dogaran su da Allah. To irin wannan annabi Allah ke cewa wa ala rabbihim yatawakkal, da zallan Allah suka dogara. A lokacin sai Ukasha bin Mihsan ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, ka roki Allah ya sanya sai ce anta minhum, kana cikin su. Sai kawai ne ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ni ma roki Allah ya sai mana ta sabaka ka biha Ukasha. Ukasha da ya riga ka, kawai ai ta aiki in kana so ka samu kanka a cikin su. Kaga nan Ukasha ya nemi addu'a a gurin mutum salihi, ai ƙarshen salihantaka ma kenan, annabin Allah, sannan rayayye, sannan gashi a gabansa. To wannan ya halatta, ina fata an gane. Jayyid. Da haka wa'annan su ne nau'in tawassuli da shari'a ta zo da su. To kafin mu ci gaba da karatu a gurin malam, shin ya halatta a yi tawassuli da jahin annabi? Misali, dan matsayin annabi ya Allah ka mun kaza, dan darajan annabi ya Allah ka mun kaza, dan hasken goshin annabi Allah ka mun kaza. Shin ya halatta wani? Wani sa'in sun dan kara gaba yan bida sukan ce ya Allah dan hasken goshin na na Fatima ka mun kaza, Ya Allah dan. To me hukuncin irin wannan a shari'a, tawassuli da wani jahi, mutuncin wani mutumin kirki? Na'am. Bai halatta ba. Dalili?
Dalili shi ne ba a yin tawassuli da mutuncin wani ko kuma alfarman wani.
Eh, shine muka ce dalili.
Ba ni da nasi.
Baka da nasi. Jai.
Bai halatta ba.
Na'am, bai halatta ba.
Saboda baya nan balle ya nemi abin nan ya tawassuli da shi.
Shine ya dalilinka. Jai Hassan. Na'am, gam.
Kamar misali soyayyar annabi ko kuma
Ba soyayya annabi ke muka ce, jahinsa, mutuncin annabi, matsayin annabi, ko shi ko wani daga cikin annabawa. Na'am. Samir, ba a lissafa a cikin karatu yanzu dai abin da ba a cikin littafin. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam.
Asali shine kawai ya ce bai halatta ba.
Na'am.
Bai kasance daga sahabbai ba.
Na'am.
Bai kasance daga
Jai, wannan na cikin ansoshi mafiya kyau da ya ce ba a samu a gurin salaf suna yi ba. A yanzu kaga duk wannan lokacin da muka da muka misalai, wasu a hadisi, wasu a Qur'ani, amma ba a taba samun ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce ya Allah ka mun kaza dan darajan annabi, dan zatin annabi, babu. Ina ba ta an gane. Eh, a cikin mazahib kamar yana ji Hanafiya suna ga babu laifi idan kai tawassuli da jahin annabi da matsayin annabi. Ina ji Hanafiya ne suke da wannan fahimtar, amma kuma sun dogara ne akan rubabbun hadisai ba su inganta ba. Yawwa, fahimta mafi daidai shine bai halatta ba. Suka ce idan da ana tawassuli da matsayin annabi da girmansa, to da bayan mutuwansa ba za a nemo Abbasu ba. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, Sayyidina Umar ya kasance ya nemo wato Abbasu. A lokacin da ya nemo Abbasu sai yake cewa ya Allah, mun kasance a lokacin annabin ka in mun rasa ruwa sai mu je mu roki, ai mu je mu samu annabi mu ce roƙa mana kai sai ka saukar da ruwa. Cewa annabi baya nan, amma ga baffan annabinka, muna addu'a da tawassuli da addu'an baffan annabinka ka ba mu ruwa. In sai na Umar ya kai fitar da Abbas ya daga mai addu'a sai ruwa ya sauko. Sai malamai suke cewa idan da ana yi da darajar annabi, darajar annabi tana nan bayan mutuwansa ko ba ta nan? Kaga da ba za a ɗauko Abbasu ba. Kawai Umar sai ya fita wajen gare ce ya Allah dan darajar annabi sauko mana da ruwa. Amma sai da ko Abbasu. Wannan ya nuna mene? Ba a tawassuli da abin nan ɗin annabi. Ina ba ta an gane. Da haka mutum ka zo ka ce dan Allah, dan annabi, dan darajar annabi, dan zatin annabi, wannan tawassuli ne na bid'a. Shari'a ba ta san da shi ba. Ina fata an gane. Amma fa a gurin bid'a wannan dai na annabi ne. Ka san su fa tsaban iskanci idan su kirkiro abin tsiya, idan kuka Musa to rena annabi ne. Kun rena annabi. Wai yanzu dan annabi ne ba za a ce dan annabi ba? Sai mu ce musu a'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai yana da matsayi, amma kawo mana nan da Abubakar Siddiq, ai duk tsiyanka da ka sa Abubakar fi ka san annabi. Duk tsiyan mutum ya sa Abubakar fi san annabi. Tunda sayyidina Abubakar shine manzo Allah yake cewa duk wanda ya mun wata baiwa sai da na biya shi, amma banda Abubakar, shi kan ba zan taba iya biyan sa ba. Akwai fa mutanen da abu suka yi wa annabin Allah wanda bai taka da karya ba, annabi ya cika hannunsa. Dan shi kaida annabi in dai ka masa kyauta to ya saka maka. Manzo Allah ya cika hannunsa da gwalagwalai ya ba su. Ina ji kaman ko dabino ne suka masa ko menene, shi kuma ne tashi ya cika hannunsa da gwalagwalai ya ba su. Yace amma Abubakar ba mai sama biya shi ba, Allah ne kawai zai biya shi. Shi yasa manzo Allah yakan yi fushi da fushin Abubakar. Idan Abubakar ran shi ya ɓaci, manzo Allah shi ma sai ran shi ya ɓaci. Ina ba ta an gane. Wata rana sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun ɗan yi saɓani. Kuma a saɓanin da aka yi, sayyidina Abubakar shi ne bai da gaskiya, Sayyidina Umar shi ke da gaskiya. A lokacin sayyidina Abubakar sai ya je gurin gidan Sayyidina Umar ya ce a yi haƙuri a yafe mu. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Ce a yafe mun. Sayyidina Umar ce gaskiya baran yafe ba. A lokacin sai Sayyidina Umar, Abubakar ya tafi majalisin manzo Allah ran shi a bace. Ya zai ce ya masa haƙuri, ya ƙi masa haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hango Sayyidina Umar, ai sayyidina Abubakar. Sai ya ce amma sahibukum faqad ghaba.
Amma dai abokin ku ne yana cikin wani halin kaka na me ya faru ne? Sai ya ce ai kana baini wa baina ibn al-Khattab shay. Ya ce tsakanina da ɗan gidan Khattab akwai wani abu. Dan Balarabe idan ka bata masa rai to ba zai kira sunanka ba, sai ya ce dan wane. Ya ce tsakanina da ɗan wane akwai wani abu, na roke shi yayi haƙuri yaƙi. Sai wani ya ce ijlis yaghfirullahu laka ya Ababakar, yaghfirullahu laka ya Aba, yaghfirullahu. Ce Allah ya gafarta maka, zauna abinka. Ko Umar bai yafe hakkin ba, Allah ya gafarta maka, ya ari bakin shi ya gafarta maka. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune aka ci gaba da hira, sai ga Sayyidina Umar shi ma ya hau ya abin nan. Shi ma da ya koma gida ya dan huta ya ce kai ban kyauta ba, ya kamata a ce na yafe wa Abubakar. A lokacin manzo Allah sai hango Umar yana zuwa, ku duba girma irin na Umar, wanda ba za a ce da akwai annabi a bayana da shine Umar. Da akwai annabi Allah ya kaddara za a samu annabi to da shine Umar. Amma da ya taba Abubakar, manzo Allah yana hango shi. Fa idza suka ce, shi mai ruwa hadisi ce fa idza wajhun nabi sam tatama'aru. Ka san ko ba a fasara maka ba kuma. Yace sai ga fuska annabin Allah tana murtukewa yana abin nan. A wannan lokacin da ya kawo so gurin sai manzo Allah ya cewa inna Allah ba'athani ilaykum fa qultum kadhabta fa saddaqani Abubakar. Yace Allah ya turo ni zuwa gare ku, kuka ƙaryata ni a karin farko, Abubakar shi kadai ya gasgata ni. Wa wasani bi nafsihi wa mali, sannan ya wato fifita ni da dukiyansa da kansa da iyalansa. Yace fa hal antum tariku li sahibi, yanzu ba za ku bar abokina ba, ba za ku raga wa abokina ba. Manzo Allah ya ringa maimaitawa, ba za ku raga wa abokina ba. Sayyidina Abubakar sai ya kafa gwiwa, wato ya nilla ya ce ya Rasulullah ni ne fa bani da gaskiya. Yana neman ceto wa Sayyidina Umar, ya Rasulullah ni ne fa bani da gaskiya cikin wannan abin nan din. To ku duba irin matsayin na Sayyidina Abubakar. Amma yanzu ka ga wani shege dan iska matsiyaci, ko alwala bai iya ba, ko tsarki bai iya ba, kaje ce ai indo, ai kawai baban inda yayi kaza, o sai Awwal yayi kaza. In zai ce Awwal bai kaza, ta wani mai sai da gora ne ko mai sai da rake, wa awwalin Abubakar ake nufi. Wai kawai sai ga Awwal ya zo yayi kaza yayi kaza. Wai Awwal haka ya zauna ya cinye wani na faɗi dukiyanta. Wai sai na Abubakar wai shine cinye wani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ya bana abin da dukiya da za mu iya biyan shi ba. Wai amma sabiya da ƙarya, dan da ba addinin shi ya gina kan ƙarya ne. Wai annabi yana mutuwa sayyidina Abubakar ya cinye wa Fadima gadanta, ya cinye gadanta. A wancan shekarar mun karanta wannan gadan ai yana da lokacin Sayyidina Ali. Me yasa shi bai ba wa na Fadima wannan gadan ya kasafta ya abin nan ba? To kawai sharri ne. To ku duba sayyidina Abubakar, wato yana da irin wannan matsayin. Ina fata an gane. Me ya kai mu nan ne ka mun fita da yawa. Eh, amma ana tunin wata munasaba ne kai mu shigo fallan sai da Abubakar. Jayid. Ya ka tambaya ka ce sayyidina Abubakar, muka ce idan sa annabi ne ƙarya mutum yake ce ya fi sayyidina Abubakar son. Babban abokin annabi ne, abokin shi a duniya da kuma lahira. Kabarin su ma a jere suke. In ka je kabarin su a jere suke. So sai ka ce kafi annabin, kafi Abubakar san annabi? Ya ce a. Sai ka ce to Abubakar ya taba ce dan Allah, dan annabi, dan darajan annabi? Sai ka ce Sayyidina Umar ga matsayin da ya taka. Manzo Allah ya ce Sayyidina Umar ya kamo hanya, shedan ya kamo hanya, to shedan canja hanya yake, ba sa hada hanya ɗaya da Umar da shedan. Eh, ba sa hada abin nan. Ba za su muke cewa idan a cikin al'umma akwai waɗanda suke faɗan magana a musu ilhama, su ba annabawa ba ne, magana ta tabbata, ya ce al'umma na shine Umar. Umar ya sha faɗan magana sai Allah ya saukar da ayan Qur'ani yin da ya faɗa. Ya ce law ittakhadna ya rasulullah maqama Ibrahim musalla. Sai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ya ce ya rasulullah, wato da ka umarci matanka sun sa hijabi suna fita kowa na iya magana da su. Sai Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Yace ya rasulullah, lokacin da Hafsat da Aisha suka hada baki wa annabin Allah akan kishi, har ma annabin Allah ya fushi ya bar musu gidan yayi wata guda baya gida. Sai na Umar sai zo tara sai ce wallahi idan kuka ci gaba haka wa annabi to Allah sai ya canja masa da khairan min kunna. Yace muslimatin mu'minatin qanitatin ta ya gama kawai lissafi, sai Allah ya ce asarabu yin tallakun har kashin aya.
Da waɗannan ayoyin halitta suka sau Allah ya faɗi da halicci mutane a cikin suratul mu'min. Manzo Allah yana kai ƙarshe sai Sayyidina Umar ce fa tabarakallahu ahsanul khaliq. Sai ƙarshe shi ma sauka haka. To sai ka tambaye shi irin wannan wato babban waliyin cikin wannan waliyin, wato waliyan wannan al'umman, ya taba ce dan Allah dan annabi? Shin ka fi san annabi? Wanda sai na Umar yana guri ba a rashin kunya wa annabi. Idan munafukai sun kawo hanya za su zo su ci mutum, in suka hango Umar canja hanya suke a wannan gurin. Ya taba ce dan Allah dan annabi? Ga sayyidina Uthman, babban waliyi shi ma, wanda ya auri mata ƴaƴan annabi ɗaɗɗaya har guda biyu, wanda a tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya samu haka ba. Ya auri ƴan annabi ɗaiɗaya har biyu, ba za a ce da ta uku da na ƙara maka, da ta biyun ta mutu, ya ce da ta uku da na ƙara maka. Duk da suna gado yan kamun akwai ɗan rauni a ce akan cewa da ta uku da na ƙara maka. Sai mu tambayi shin Sayyidina Usman ya taɓa ce dan Allah dan annabi? A lokacin aka zo musulmai suna wahalar ruwa, akwai wani rijiyar wani ba Yahudi, ya Sayyidina Umar Usman ya je siye ta. Ba za ka cewa ba abin da zai hana Usman tafiya aljanna. An zo ana neman taimakon za a tafi yaƙi, Sayyidina Usman ya ɗauki nauyin runduna, abun hawansu da abincinsu. Manzala ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da zalika al-yawm. Duk abin da ya aikata na laifi na saba Allah ba za na shiga aljanna ba. Sai ka ce ya taba ce dan Allah dan annabi? Ga Haidar, Sayyidina Ali kenan, Abu Turab, sirikin annabi, shine ya auri yar da annabi ya fi so ya fi ƙauna. Maza ya ce baba'atun minni, tsoka ce a jikina, yu'dhini ma azaha, duk abin da cutar da na Fatima ya cutar da ni. Sai da Allah ya ce dan Allah dan annabi. Ga ita na Fatima, Allah ya kara mata yadda, wanda na Aisha take cewa muna zaune matan annabi Allah muna tare, sai ga Fatima ta taho, ta ce yin da annabi yake takowa haka take ta abin nan, kamar an tsaya kara an karya tsakaninta da annabi kama kaman su. Shin ta taba ce dan Allah dan annabi? Ta taba ce dan Allah dan babana, dan babana kaman kaza? In akwai a kawo mana a karatu. To su a gurin su in baka ce da Allah da annabi ma wai rena annabi ne. Yanzu wannan sabon duka sun rena da sauran sahabbai, wanda kowanne su zaka suna da falala, suna da girma, suna da matsayi. Ina fata an gane. Da haka nau'in tawassuli da zatin annabi ko salihan bayi, ina fata an gane, haramun ne, bid'a ce. Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗa, suna kawo dalilansu, amma 99 dalilan nan ba su inganta ba. Ina fata an gane. Na'am, abu na biyu, at-tawassulu bi talabi du'a'i. A mun gama wannan. Sai tambaya ta 76: ma anwa'u tawassuli al-mamnu'i fi du'a? To wani nau'in tawassuli ne aka yi hani da shi gurin addu'a? At-tawassul shirki, na farko tawassuli na shirka. Wa huwa at-tawassul alladhi dakala fihi shirku billah, shine tawassulin da shirka da Allah ya shiga cikin sa. Kalistighasati bis salihin wa du'aihim, kamar neman agajin salihan bayi da roƙonsu, min dunillah, koma bayan Allah. Ka kaulihim, kamar cewa madadun ya rasulullah, sai ya cewa madadun madadun ya rasulullah, wato a mana ƙari, a kawo mana ɗauki ya ma'aikin Allah. Au madadun ya Jailani, ko kuma ya Shehu Jailani, a kawo mana ƙari, a kawo mana kaza, a rufa mana asiri. To wannan nau'i na tawassuli ne na shirka. Ina fata an gane. Wannan shine nau'in at-tawassul shirki, wanda shirka da Allah ta shiga cikin sa, ake neman agaji Allah shi kare. To a nan daidai nan mu tsaya. Wannan abin da ya shafi tawassuli, wato yana cikin abubuwan da muke ta bugawa da yan bidiya, shi yasa kuke ganin ke ta dan yawan tsatsayawa a cikin sa. Yanzu misali sukan kawo wani dalili kan cewa ya halatta a je kabarin annabi a roƙe shi, a yi tawassuli da shi. Suna kafa hujja da faɗa Allah subhanahu wataala, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Ba wannan ayan nake son ka ba, cikin suratul nisa, gunda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma kana li subhanallah an yuta'a bi idhnillah. Me farkon ayan? An yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum. Me farkon ayan? Ja'u daidai da gurin. Eh, farkon ayan nake so. An yuta'a ba shine farkon ayan ba. Me farkon ayan? Ba qur'ani a nan gurin? Walau to mu riƙe mu gutsura din mu tafi. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka Fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wa ma kana, ayan gabanta ne. Jayyid, almuhim ne shine ba ita ba ne, ba shi ba ne. A ba sai an buɗe ba, khalas. Mu riƙe iya gurin da muke abin nan. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Suka ce ya ƙarƙashin wannan ayan, ba a cikin doron ma'anan ayan ba ne shubuhansu na tawassuli ko kuma a je a roki kabarin annabi, ba a cikin ayan ba ne, wai sababin saukanta ne. Wani balaraben kawai ne bayan an rufe annabin Allah da kwana 3, bayan annabi ya rasu da kwana 3, shi wannan balaraben kauyen sai ya zo kabarin annabin Allah yana kuka yana birgima, ya ce ya Allah, ga abin da ka sauka a cikin littafinka, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Da a lokacin da suka wato zalunci kawukansu ta hanyar yin laifi sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, sannan annabi ya nema musu gafara, lawajadillah tawwabar rahima, da sun tarar da Allah mai yawan karɓan tuba mai rahama. To ya Allah, gashi na zo gurin annabinka neman ya nema min gafara. Wai shi wannan balaraben kawai baya yayi wannan abin yayi birgima akan kabarin yana kuka, sai wani atabi sai ya ga annabin Allah a mafarki akan cewa ya sanar da wannan balaraben an gafarta masa. To da wannan suka ce kenan ya halatta wato a yi irin wannan wa annabin Allah, a je kabarinsa a yi roƙo Allah kuma ya isar, annabi kuma ya isar maka gurin Allah. To da farko wannan kissa ce riɓaɓɓiya, bata inganta ba, kissa ce mawdu'iya, ina fata an gane, bata inganta ba. Me ayan take nufi? Wastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara annabi ya nema musu gafara a lokacin yana raye kenan, wastaghfara lahumur rasul. Yawa ai annabin Allah so da dama yakan nema wa sabansa mene? Gafara. Ina fata an gane. Wani sa'in ma Allah shi zai ce mene? Ka nema musu gafara, wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb wama kana li nabiyyin ay ina ne wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah ce ka nema musu gafara. Ina fata an gane. Yawa da haka wato wannan ayan duk lokacin suke tawassuli a jiya roki annabi sukan kawo wannan, shi yasa na dan tsaya muka abin nan. Kissa ce ta ƙarya, bata inganta ba. Akwai wani mara tsoron Allah, wani ana ce masa Azhari, dan Masar ne. Da farkon fitowar shi ya fara ƙoƙarin kwatanta gaskiya, to amma ita dama bid'a ana yin ta da son zuciya ne. Da dan fitowar sa farko ya dan fara rage wasu jaki baka jin bugu, ya fara nuna abin da suke yi hauka ne, musamman na taba Ibnu Taymiyya a ce shi ba malami ba ne, ya nuna cewa wannan magana ce ta hauka ta jahilci. Amma daga baya yana ɗan rikidewa, ƙarshe shi ma ya koma ta asubancinsa da ɗarikansa. To ya yi littafi akan cewa na inganta wannan hadisin. To amma idan ka duba abin da ke cikin hadisin zaka duk kwaɓa ne, sauya da asali jahili ne, ba aike ba hanyarsa ba ne ya ɗauka. Sannan har yake cewa wai akwai wasu baituka a rauzan annabi wanda shi ma na wannan shi kamar tawassuli da annabin suna rubuce. Duk da ni alhamdulillah wala na duba ban ga wannan baitukan ba. Ta yi misali da suna ciki an goge su, to amma a kaddara a ce suna ciki sai ne sai ya zama dalili. Ina fata an gane.